بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke tattare a cikin wannan masallaci na biyu a wannan gari na Amarawa, da waɗanda suke wajen wannan masallaci suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna huɗu ko?
Biyar.
Biyar? Biyar ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444. Da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake zaunar da mu kamar yadda muka saba a dukkanin shekara don gabatar da tafsiri ko karanta Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin ma'anonin shi gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma abubuwan da za mu karantawa a dukkanin tsawon waɗannan kwanuka albarka. Allah ya ba mu ladan waɗanda suke da yake ba masu karanta Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaiɗan da son zuciya da abin da ya kama da su. Alkhairin da a cikin wannan wata Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da shi. Kamar yadda ni ambata, an bani labari ta hanya sahihiya cewa bara an tsaya a Suratul Hud aya ta 61. Don haka in Allah ya so za mu tashi a inda Malam Aminu ya tsaya, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kamin mu karanta ko mu ci gaba da karanta ayoyin da za mu karantawa, zan ɗan ja hankalin kawunanmu kamar yadda malam ya gabatar cewa mu sani muna a watan Ramadana, wanda wata na da lalle ana buƙatar musulmi ya jajirce sosan gaske a wajen neman rahama Ubangiji. Mu yi ƙoƙari mu yi mujahada da rayuwarmu, mu ɗebe kasala, mu ga cewa duk abin da aka aiwatarwa na ibadodi a cikin wannan wata, matuƙan muna lahiya ƙalau, an yi su tare da muwa.
Domin ko shi kaɗai ne riban mu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu, ya gwada mana Ramadana. To bakin riban mu shine mu girbi alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba bayi a cikin wannan wata. Ba dole na ba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da ganin wannan wata, kai watsi da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma, ba dole ba Allah ya sake maimaita ma ita wannan ni'ima. Ba mamaki ba za ka ga Ramadana mai zakuwa ba, balantana ka yi tajabirin abin da ka yi hasara. Kun ga ina tuna mace ta farko da nake tuna bara an yi wannan tafsiri da ita, amma kuma gashi a bana za mu so wannan karatun ba tare da ita ba, ita ce shugaban. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta mata kurakuranta, Allah ya kai haske a cikin kabarinta. Abu na biyu, ko ba watan Ramadana ba, Alƙur'ani yana buƙatar kulawan musulmi sosan gaske. Wallahi kulawanmu da Alƙur'ani ta yi ƙasa ƙwaran gaske. Kulawanmu da Alƙur'ani ta yi ƙasa ƙwarai. To yanzu muna watan Ramadana, watan Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mana cewa wannan wata shine watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani, aka ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Da haka wannan wata wata na Alƙur'ani. Abu na biyu, ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kan shi idan Ramadana ya taho, to mala'ika Jibrilu yakan sake maimaita wa manzon Allah Alƙur'ani. Akan yi ma annabi bi'ita a maimaita mai shi wannan Alƙur'ani. Idan an maimaita ma annabi Alƙur'ani a wannan wata, kun ga na hannu min babi aula, mu an mahi cancanta a ce mun maimaita karatun Alƙur'ani a wannan wata. Don haka mu yi ƙoƙari mu karanta shi tilawatan, mu yi ƙoƙari mu saurare shi a wajen malamai, a wajen masu tafsiri da sauran bayanai. Mu yi ƙoƙari mu saurare shi sauraro na fahimta, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi. Wayannan abubuwa guda uku an saukar da wannan Alƙur'ani saboda su. Littafi na mai cike da albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato wannan littafi kitabun na mubarakun, inna anzalna ilayka kitabun mubarakun liyaddabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ma'ana Allah ya saukar maka littafi mai cike da alkhairi, mai cike da albarka, ba dan komi ba sai dan a karanta shi, a yi tadabburin ayoyin shi, sannan masu wa'astuwa su wa'astu. Wace ka wannan aya tana nuna lalle an saukar da Alƙur'ani saboda abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, at-ta'abbud bi tilawatihi. An saukar muna Alƙur'ani saboda mu yi bauta da karanta littafin Allah. Ba wani littafi a duniya da ake yin bauta ta hanyar karanta shi in ba Alƙur'ani ba. Alƙur'ani kaɗai aka yi ma Allah bauta ta hanyar karanta shi. To Allah ya saukar da wannan littafi domin mu yi bautar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar karanta shi. Ba sai an yi maimaita muna irin lada da Allah yake ba wanda ya karanta Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk harafi ƙwara ɗaya idan ka karanta Alƙur'ani kana lada guda 10. Ya ce ba ina nufin alif lam mim, ba wai ka ce alif lam mim su ne harafi ba. Ya ce a'a, alfun harfun wa lamun harfun wa.
Wa mimun harfun. Aliful alif lam mim da kace, to wannan harufa guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana lada guda 30, abin da Allah ya mai alƙawari kenan. Bayan haka, duk sadda Allah ya ce in ka yi kaza ya yi ma alƙawalin lada 10, to kuma ƙur'ani ya ba mu labari ya ce duk abin da za a baka lada 10 idan ka yi don kwaɗayin wannan lada guda 10, to shi kuma Allah zai baka 10 irin wa'annan. Kenan kore harafi idan ka karanta, da wanda Allah ya ma alƙawalin zai baka, da falala da Allah zai ƙara maka, za ka zama ka da lada 110. Kun ga bauta ta hanyar karanta littafin Allah ba ya karamar lada aka samu ba. Shi yasa da yadda Fatiha mutum ya iya, da rabbin nasi, da rabbil falaki, qul huwallahu, gwargwadon abin da Allah ya sare maka iya, ana buƙatar ka dinga maimaita tilawarsu, ka dinga maimaita karanta su a wannan watan. Allah zai ba mu lada, zai baka lada mai yawa sanadiyar wannan aiki. Bayan karanta littafin Allah, ma'ana bayan tilawa ta yi, sai al'ilm. Ilimi dole na musulmi ya san ma'anar abin da ƙur'ani ya ƙumsa, domin an izo maka shi domin ka san ma'anar, ba wai ka karanta shi kawai ba. Risalata min indillahi, da ta taho daga wajen Allah, ila khalqihi, zuwa ga halittu ne. Don haka wannan risala babu shakka akwai buƙata ƙwaran gaske da mu tsaya mu tadabburinta, mu santa, mu san abin da wannan littafi ya ƙumsa. Da yin bayar za a yi mu yi aiki da Alƙur'ani sai mun san abin da ya ƙumsa. Da wannan nake cewa lalle tsawon wa'annan kwanuka da za mu yi muna karanta Alƙur'anin nan, don Allah mu tsaya mu yi sauraro na fahimta, domin shine riban mu a cikin wannan zama. Mu tsaya mu saurari wannan littafi sauraro na fahimta. In Allah ya so, za mu bi al'adar karanta wannan littafi ta yanda malam ya rubuta a cikin wannan tafsiri nashi, don na san wasu ku suna bibiya wannan littafin. Sannan za mu yi bayanin da wasu malamai suka yi wanda baya cikin shi wannan littafi na Raddul Azhan, ba dan kun ba, li ziyadati tawdih, saboda ƙara faɗaɗa fahimta wannan ayoyi da za mu karantawa. Abu na uku, a ƙarshe in Allah ya so kullun za mu yi talhisi, ma'ana za mu yi talhisin abin da ayoyin da muka karanta suka karantar da mu. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da yin hakan gaba. Abu na uku da aka saukar da Alƙur'ani saboda shi shine al'amalu bihi, yin aiki da shi. To jama'a, wannan aiki da shi, malamai suka ce aiki da Alƙur'ani huwa ashaddu wa a'zamu, shine mahi wahala kuma shine mahi girma. Aiki da ayoyin, abin da za mu karantawa, lalle jama'a mu yi ƙoƙari mu yi aiki da abin da muka karanta, saboda akwai haɗari ƙwaran gaske ga mutumin da ya yi watsi da abin da ya sani. Shi yasa malamai suka ce wannan na uku ba wai karanta Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani abu na mai sauƙi. Duk ɗan musulmi ana fatan ya iya karanta Alƙur'ani, kai hatta da waɗanda ba musulmi ba suna iya karanta wannan littafin, saboda Allah ya yassare shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Allah ya yassare Alƙur'ani, kowa zai iya karantawa inda ya ɗauka mare ne. Abin da ya yi karanta Alƙur'ani wahala shine ƙoƙarin fahimta ta, domin shi sai an sa tafakkuri, sai ka zauna ka yi nazari, ka yi ta fama da wasu baƙaƙe kamin ka san ma'ana ta. Suka ce to na uku ɗin shine ya wahala.
Shi yasa suka siffanta da cewa ashaddu wa azam. Aiki da Alƙur'ani shine abu mahi wahala kuma shine mahi girma, domin babban abin da Allah ya buƙata a wajen mu kenan. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an gaya mana halin su gami da Alƙur'ani, su suna yi na gabaki ɗaya. Sahabbai ya tabbata la yatajawazuna 10 ayat, ba su wuce aya 10, ba su wuce aya 10. Wallahi sai sun iya karanta waɗannan ayoyin yadda ya kamata, da tajawidinsu da kula da haƙoƙinsu da komi. Suka ce bayan sun ƙare, wal ilma, sannan su koyi ilimin da a cikin waɗannan ayoyin guda 10, sannan kuma wal amala, sannan da yin aiki da waɗannan ayoyin guda 10. Shi yasa suka ce suna su karatu, mun karanci Alƙur'ani, mun karance shi, mun koyi Alƙur'ani tilawatan wa ta'alim wa ilman, a ƙira'a da kuma ilimin shi, wal amala jami'an, da kuma yin aiki tare. Kuma mukaddara kullun yayin da muka zauna muka karanta ayoyi guda 5 muka yi bayanin su, to lalle mu dinga koya ma kanmu abin da waɗannan ayoyi suka ambata. Idan ayoyi sun ce a karanta Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani. Idan sun ce a yi zikiri da yawa, mu yi zikiri da yawa. In an ga ce a yi sadaka, mu koya maka mu wannan sadaka. Allah ƙallan a ce an karanta aya da ta yi bayanin a yi sadaka, to sai zama kowanne mu ba zai yadda ya wuce wannan rana ba sai ya yi wannan sadaka don ɗabbaƙa abin da wannan aya ta ambata. Kowa shi abin da yake iyawa. Don haka ina fatan za mu kiyaye da waɗannan ababe, kuma Allah ya azurta mu da waɗannan abubuwa guda uku. Mu taimaki mu Allah bauta da wannan karatu na Alƙur'ani. Kada mu yadda mu zamana zaman banza. Idan kina gidanki, ɗalibai suna faɗa kada mai azumi ya yadda da kwana kawai shi kaɗai, ya dinga kwana ba wani a'a, ka yi ɗauki Alƙur'ani ka karanta. In ka zo inda ake karanta Alƙur'ani ana bayanin ayoyin shi, ka tsaya ka saurara, sauraro na fahimta. Idan ka ji an haɗe wasu hukumce-hukumce da ya kamata ka aikata, ka yi ƙoƙari ka aikata. In muka yi haka sai Allah ya ba mu albarka wannan littafi. Allah ya taimake mu. Kamar ne ambata cewa za mu tashi daidai inda muka tsaya ko inda muka tsaya bara, shine aya ta 61 a cikin suratul Hud, cewar Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ila Thamud, Thamuda, wa ila Thamuda akhahum salihan. Malam Abubakar Muhammadu Gumi ya ce ai wa arsalna ila Thamuda, mun aika zuwa ga Thamudawa. Thamudawa wasu al'ummata. Ana mala ya ce wannan Thamuda mamanu'un min as-sarf, akwai sunaye da suke mu'arabai, wannan sha'ani na masu nahau ko sarfu. To wannan Thamuda Malam ya ce mamanu'un na min sarf, ma'ana wai ba a yin tasarifin shi. Shi yasa kuka ga da aka ce ila harafi na jarram, makin a ce ila thamudin sai ce ila thamuda bi fataha, inda shi sunan da amma mamnu min sarf haka aka karanta shi, ana mai irabi, ana mirha da damma, a yi mishi nasaba da fataha, a yi mai jarra da kuma fataha. To wannan ila thamud da aka ce, wannan fataha ta wakilci kasara ta, mansubun na bil fataha amma niyabatan anil kasara, wato wannan fataha ta taho ta wakilci kasara nan, saboda sunan yana mamnu'un min as-sarf, kuma haka aka fataha ta babu tanwini. Ana ce amma suna karanta shi bis sarf, suna tasrifin shi. Wannan samuda ya ce tusamma adan thaniya, ana ma ada, ana ambaton adawa na biyu da samuda ko samudu. Wa adul ula, su kuma adawa na farko hum qaumu hud, su ne sai a ce musu mutanen annabi huɗu, su ne adawa na farko. Su kuma thamuda ko thamudu su ne adawa na biyu, domin dukkaninsu suna da nasaba da junansu. Malam ya ce an ambace su a nan adawa su ne mutanen annabi Hudu almutaqaddim zikiruhum, wanda ambatansu ya gabata a cikin waɗannan ayoyi da sun ka wuce. Malam ya ce wa Thamud jadduhum, Thamudu kakansu na su waɗannan ƙabila. Wa summiyat bihi ƙabila, aka ambaci wannan ƙabila tasu da sunan shi li shuhuratihi, saboda shuhurati a cikinsu. Mutum na da ya shahara, babban mutum na husan gaske. To wannan shahara tashi sai zamo an ɗauki sunan shi aka sanya ma ƙabilar gabaki ɗayanta. Wa bainahu wa baina Salih, tsakanin shi Hudu kakan shi wannan ƙabila da an ka an faɗa musu, an ka ambace shi, ko an ka ambace wannan ƙabila da sunansu, da sunan shi, tsakanin shi Hudu da annabi Salih, mala ya ce khamsatu ajdad, akwai kaka biyar. Watan suna da alaƙa shi wannan Salihu da aka aiko musu a matsayin manzo, to yana da alaƙa ta da wancan kaka nasu kaka biyar, watan ya haɗu da shi a wajen kaka na biyar. Wa Hudu, shi kuma Hudu tsakanin shi da Salihu, wa baina Salih wa Hud 83 sana, 180 sana. Yace akwai shekara da 180 tsakanin annabi Hudu da Annabi Salihu. A taƙaice dai shi Annabi Salihu ɗan uwa na na nasaba ga wannan ƙabila. Shi yasa sai Allah ya ce mun aika wa ila thamuda, mun aika ma thamudawa akhahum saliha, ɗan uwansu Annabi Salihu. Ƙala ya ƙauni, ya ce ya ku mutane nan, ibudullaha, ku bauta ma Allah shi kaɗai. Wannan ya nuna dukkanin manzanni ga baki ɗayansu Farkon abin da suke fara kira a wajen bayi shine tauhidi. Dole na a tsarkake tauhidin waɗanda za a kira su zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Kamin a ce ka fara dukkanin abin da ake buƙata ka fara, sai an kira ka zuwa ga giyar imaninka. Kun ga abin da ya fara ambato, ya ce ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na ku bauta ma Allah shi kadai, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta saɓanin Allah subhanahu ta'ala. Bawan Allah ɗan adam kai ko halitta ga baki ɗaya ba su da wani abin bauta saɓanin Allah subhanahu ta'ala. Dan haka ya ku yan uwan, mu bauta ma Allah shi kaɗai, mu kaɗaita Allah kaɗaitawa da ta dace da shiya a wuraren guda uku. Mu kaɗaita Allah a wajen ibada, mu kaɗaita Allah a wajen rububiyya, mu kaɗaita Allah a wajen sunayen shi da siffofin shi. Mu gyara imaninmu, mu yarda duk abin da ya same mu Allah, duk abin da muka rasa Allah. Kada mu yarda da sharrin shedan da wasu da muke rayuwa tare da suwa su gurɓata muna aqida, saboda duk wanda ya mutu imanin shi bai gyaru ba, ba ruwan Allah duk abin da ya yi a duniya. Duk aikin da ɗan adam ya tara a duniya, ya je ma Allah a lahira yana ma Allah shirka a wa'annan wurare guda uku bai tuba ba, wallahi ba shi ba rahama Ubangiji. Ranar kiyama rana ta da yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya lahiyayya, ma'ana salim wadda ba shirka a cikinta, ba munafuci, ba abin da ya kama da shi. Ahli sunna ba sai an ta maimaita mai ba, sai dai saboda taskiri hadarin shirka ita kaɗai ta Allah ya ware ya ce ba yanda za a yi shiga horta ma bawa matuƙar ya mutu shi na yin ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ba shi gafarta ma duk wanda ya mutu shi na mai shirka, amma Allah yana gafarta abin da bai kai shirk, abin da ba shirka ba ga wanda ya so. Wannan yasa gabaki ɗaya manzanni abin da suke fara kiran bayi akan shi ne su bauta ma Allah shi kaɗai. Kun gani ga annabi Salih ya ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairuhu, ya ku mutane ku bauta ma Allah shi kaɗai, ku sani ba ku da abin bauta ma bisa cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya kira su zuwa ga su bauta ma Allah shi kaɗai, sai faɗi dalilin yin wannan magana. Mene dalilin cewa a bauta ma Allah shi kaɗai? Sai ce Allah shi ne an sha'akum, shi ne ya ƙaga halittarku ibtida'an, ma'ana shi ne ya fara halitta ku min al'ardi ko daga ƙasa. Domin farkon ɗan adam an halitta shi da ƙasa. Babanmu annabi Adam ko kakanmu annabi Adam an halicce shi da ƙasa. Shi yasa sai Allah subhanahu ta'ala a nan bayan ya nuna ya kira bayi a bauta mai shi kaɗai, sai faɗi abin da yake shine dalili, shine hujja cewa ba abin bauta ma, ba wanda ya cancanci a bauta mishi in ba Allah ba. Sai ce huwa ansha'akum, shine wanda ya ƙaga halittar ku min al-ardi, daga ƙasa, domin ya halicci babanku annabi Adam da ƙasa. Bana Allah ya fara halittar ku da ƙasa ta hanyar halittar babanku annabi Adam, wasta'amarakum fiha. Bayan ya halicce ku da ƙasa sai ce wasta'amarakum fiha, sai kuma ya raya ku ko kuma ya ba ku duniya a matsayin umara. Kawai da wasu malamai suka fassara a nan, shi malam ya fassara cewa ai ya sanya ku umaran, Masu raya ƙasa saboda kuna gine-gine da sauransu. Amma wasu suka ce Allah yana nuhin bayan ya halicce ku sai sanya muku wannan duniya a matsayin al'umara. Al'umara wani sha'ani na fiqihu a cikin addinin mu, kana iya ba wani kyautar wani abu ka raya shi da ita, ana ce ma wannan sadaka al'umara. Ka ce wani ga gida nan na baka ka zauna har tsawon rayuwarka, ko ga gona na baka ka zauna har tsawon rayuwarka, ko ga wani abu na amfani na baka ka yi amfani da shi har tsawon rayuwarka. To da Allah ya halicce mu shine wasta'amarakum fiha, ma'ana sai ya sanya mana duniya ya ba mu ita ga ta nan mu yi amfani da ita har tsawon rayuwarmu. Kowa zai yi amfani da wannan duniya har zuwa ajali ne. Wasu suka ce a'a, wasta'amarakum fiha, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna bayan ya halicce ku ya sanya ku a cikin duniya, wasta'amarakum fiha sai muku izini ko muku umarni cewa lalle ku raya wannan ƙasa. Raya ƙasa ya shahi kyautata duk abin da ɗan adam yake da buƙata a rayuwar duniya. Ku je ku yi gine-gine a ciki, ku yi shirke-shirke itace a ciki, ku hidda tituna daban-daban a ciki, ku yi duk abin da ɗan adam yana da buƙata da shi a rayuwar duniya. Matuƙar dai Allah bai haramta wannan abu ba, to Allah ya ba ku dama ku yi wannan abu a rayuwar duniya. Shine wasta'amarakum fiha, ya ba ku dama in kuwa da hali ku gina gidajen da kuka ga dama, in dai ba haramci a ciki. Ku gina komi da kuke buƙata, ku yi sutura da kuke buƙata, amma rayawa mahi inganci ku raya ƙasa da bauta ma Allah da yi ma Allah da'a. Kashe ƙasa na mutum ya dinga ɗebo laihi, zunubi yana shigowa da shi a cikin bayi, ya dinga ɗebo saɓon Allah yana shigowa da shi a cikin bayi, to wannan lalata ƙasa na wanda kuma Allah ya yi kira ya ce wala tufsidu fil ardi ko ba'da islahiha, kada ku lalata ma Allah duniya te, kada ku ɓata ƙasa bayan an gyara ta. A wannan ainihin bayan an kyautata ƙasa, an shinhiɗa manzon Allah ya gyara duniya, an karantar da al'umma ta saitu, to kada wanda ya kama wannan al'umma abin da zai lalata ta. Duk wani abu da kasan zai barkatar da da'a ga Ubangiji a wajen bayi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya hana haka kawo wannan abin. Kuma shigowa da shi a cikin bayi, to kamar kana ɓata ƙasa na bayan an gyara ta. Wannan wasta amarakum fiha, ana nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku ku raye wannan ƙasa ta hanyar abin da duk kuke buƙata. Wasu kuma suka ce Allah nan yana magana na da su Yahuda, su mutanen su Samudawa. A nan Allah yana magana da su, yana tuna musu ya iza musu manzo ɗan uwansu kuma Salih. Manzon nan ya kira su zuwa su bauta ma Allah shi kaɗai. Ya nuna musu cewa dalilin bauta ma Allah shi ɗaya don shi ya halicce ku, ba wanda ya halicce ka in ba Allah ba. Bayan Allah ya halicce ku sai ce wasta'amarakum fiha, sannan kuma wasu suka ce aqala umarakum, ya tsawaita rayuwarku. Da bai aka ce su samudawa mahi ƙarancin mai shekaru a cikinsu shine ɗan shekara 300. Su shekara 300 na mahi yawancinsu zuwa shekara 1000. To da hakan ga sai Allah ya nuna musu to wannan ni'ima da ya musu shine wasta'amarakum fiha, ma'ana qala umarakum fiha, Allah ya tsawaita rayuwarku a cikin duniya. To ala ayi halin wannan duk tafsiri na daga wajen magabata, kuma kowane in ka nuna yana da kusanci da ma'ana. Lalle Allah da ya halicci bayi ya yi musu izini su zauna a duniya tare da yin abin da duk zai kawo musu maslaha a rayuwarsu ta duniya, matuƙar bai sa a mashari'a ba. To zai su yi gine-gine, su yi shirke-shirke, su yi duk abin da ɗan adam yana da buƙatar shi.
Sannan su kyauta garinsu ko ƙasarsu da yi ma Allah ɗa'a da sauran abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarce su. Sannan mata mu ya kutamta rayuwarmu kuma ana iya siffanta ta da mu ma duk wanda ya shekara 20, 30, 40, shi ma ai aqalallahu umrahu, Allah ya tsawaita rayuwa ta. Domin ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ayar take magana cewa bayan Allah idan suka so kiyama za su yi nadamar abin da suka yi sakaci a kan shi. To wannan aya da Allah zai nuna wasu bayi, awalam nu'ammirukum, ashe ba mu raya ku ba, irin rayuwar da ma ya tazakkaru fihi ma ya tazakkar, irin wanda mai hankali zai iya zama mai hankali. Mahi yawa suka fassara suka ce ainihin duk mutumin da ya shekara 40, wasu ma 30 suka ce, to Allah ya yanke mai hanzari. Idan bai yi daidai ba yana cikin waɗanda Allah zai yi ma wannan tambaya cewa awalam nu'ammirukum, ashe mu raya ku ba, irin rayuwar da mai hankali zai yi hankali a ciki. Allah ya raya ki shekara 40 a duniya. To ya yi nisabi da shekarunmu, ai an tsawaita rayuwarki da zaki zama mai hankali, an tsawaita rayuwarka da zaka zama mai hankali. Ballantana shekara 50, wani 60. Don hakan ga idan aka dawo da mu ma irin wannan, to mu ma Allah ya tsawaita rayuwarmu. Saboda me? Allah ya ambata yadda zai halitta ta yi. Sai ce a cikinku akwai wanda Allah zai amshi rayuwa ta tun yana cikin ciki, tun kamin a ihe shi Allah zai amshi rayuwa ta. Wasu a amshi rayuwarsu tun kamin su balaga. To amma kai an tsawaita rayuwarka, aka zama baligi ko ki zama baliga, ki zama mai hankali, ki zama mai tunani. Don haka idan ki koma Allah subhanahu wa ta'ala baki shirya da Ubangiji ba, to Allah ya yi miki ni'imar da ke ta kiwaci da ita. Gashi Allah yana tuna waɗannan bayi na daga cikin ni'ima da ya musu tsawaita rayuwarsu da ya yi. Idan mun ɗauki ƙauli na waɗanda suka ce wasta'amarakum fiha aniha aqala Allahu umarakum, Allah ya tsawaita rayuwarku a cikin ita wannan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fastaghfiru, da haka ku nemi gafarar Ubangiji ya ku bayan Allah. Fastaghfiruhu ma'ana fas'alullaha magfiratan, ku roƙi Allah ya gafarta muku ya ku bayi. Dukkaninmu mun san muna zunubi, muna ma Allah laihi. To lalle mu yi amfani da wa'annan lokuta mu roƙi Allah shi gafarta muna kurakuranmu. Daga cikin abin da Annabi Salihu ya kira wa'annan mutane nashi akan shi, ya ce fastaghfiruhu, ku nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muku kurakuranku na shirka da kuka yi, na bauta ma gumaka. Mu ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da bauta ma wasu gumaka zahirance abin da muka sani, lalle mu roƙi Allah shi gafarta mana kurakuranmu. Thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba ku koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ku koma ma Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yi ma Allah da'a. Duwar ta san rayuwarta idan ta zamna ta yi lissahi akwai kurakurai da dama, to tana da dama ta tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ga waɗannan kurakurai. Kun ji umarnin da Allah ya yi ma waɗannan bayi a ƙarshe-ƙarshe shine su yi istighfari, su nemi Allah ya gafarta musu. Bayan sun nemi Allah ya gafarta musu, ya ce sun matubu ilaihi, sannan ku tuba hukuma ma Allah, ma'ana tubu irji'u ilallahi, ku koma ma Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yi mai da'a, ta hanyar kare kawunanmu da son abu Ubangiji. Manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Mun sani ya yi mana wasiya, ya yi mana umarni cewa lalle mu dinga neman Allah ya gafarta mana, mu dinga tuba zuwa ga Allah. Annabi ya faɗi ya ce shi kan shi a ini ɗaya yana istighfari so 70 a wani wuri, a wani wuri ya ce yana istighfari so 100 a ini ɗaya fa. Idan annabi ya ne ya istighfari so 100 a ini ɗaya, don Allah ya ki misali ko ka yi misali da kanka, shi wa ya yi wannan na saboda karantar da mu, domin shi ƙur'ani ya tabbata mana shi ma an gafarta mai ba sai ya ce ba. Inna fatahana laka fatahan mubin liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Shi annabi Allah ya yahe mai, in ma a kaddara zai yi zunubi to Allah ya yahe mai gaba da baya. Amma me yasa annabi yake istighfari a ini har so 100? Don ya zamo karantarwa a gare mu. Ni na san ina laihi, laihin da kila a ini ban iya kiran yiwa. Ke ma ke san kina laihi, laihin da a ini kilan ba ki iya kiran yiwa. Ashe ba abin da an maganin wa'annan zunubai namu sai ni sai istighfari. Sannan mu tuba mu Allah, mu tuba ga Allah, mu koma mai, mu zama salihan bayi, mu nemi shiri tsakaninmu da Ubangijinmu domin lahiranmu da duniyar mu ta yi kyau. Allah subhanahu ta'ala ya ce su nemi gafarar Ubangiji, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba ku koma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce inna rabbi qaribun, lalle Ubangiji na yana kusa. Ma'ana kusa a nan, Allah yana kusa da kowane bawa ta hanyar ilimi ne. Allah yana kusa gare ku ya ku bayan Allah, da haka ku dinga muraƙabar Ubangiji a koyaushe. Inna Allah inna rabbi qaribun, Ubangiji na yana kusa ga bayi, mujibun ko sannan mai karɓa kiran wanda ya kiraye shi nan, mai karɓa roƙon wanda ya roƙe shi nan. Wato abin da yake kamar an tunwaye mana ayoyin da wani abu mai daɗi da ya ce mu yi istighfari mu tuma Allah, sai ya ce Allah yana kusa gare mu, ma'ana ya san halin da muke ciki. Sannan kuma Allah nan mai karɓa na idan ka kiraye shi, mai karɓa na idan ka roƙe shi. Ya gaya mana wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya yi kusa ga bawa fiye da wannan jijiya tashi ta ga wuya ne, shine hablul warid. Wannan jijiyar kake tare da ita, bar ganin tana da ma'iyya da kai, to Allah ya hita ma'iyya da kaya. A ƙarshe wannan aya ana buƙatar kullum mu zama masu muraƙaba. Abin da ku nufi muraƙaba, ko cikin kogo ka shiga ka gane cewa yanzu kana tare da Ubangijinka, domin Allah ya san abin da kake ciki. Cikin kogo, ba wai ɗaki ba ko a daji, ko cikin kogo ka shiga ka iya kawo a zuciyarka kana tare da Ubangijinka. Wannan muraƙaba tana taimaka mana ƙwarar gaske a wajen rage saɓo. Yayin da ka lallaɓa kana son ka sace kayan wani, sai ka tuna Allah yana tare da kai, yana ganin ka. Yayin da ka lallaɓa za ka yi wani abu na saɓo, kana ganin mutane ba su ganin ka, sai ka kawo a zuciyarka cewa Allah da ya halicce ka ya hana ka laihin nan yana tare da kai. Wannan sai ya taimaka maka zuwa ga barin wannan saɓon. Wannan shine inna rabbi qarib, lalle Ubangiji na kusa yake da ku ya ku bayi. Ma'ana bi ilmihi, Allah yana kusa da ku da sani ne, duk inda kake ciki, kana gida ko kana daji, kana garin ko kana wani gari, ka gane dai Allah yana tare da kaya. Don kada ka yadda ka rabu da halayenka na kirki don ka keɓanta a wani wuri da ba mai ganin ka. Wauta ta ƙaran gaske, wauta ta ƙwaran gaske don kaga ka keɓanta kai kaɗai, Kai ma Allah abin da ba daidai ba. Wasu suna kawo malamai a wajen masu kawo suka ce a lokacin da wannan mata, matar sarkin Misra, da ta nemi Yusuf ya yi fasadi da ita, a lokacin ɗakinta akwai gumki, sai tana jin kunyar a ce ta yi wannan aiki gaban gumki yana kallonta, sai ta ɗauki zane ta rufe wannan gumkin. Sai yake nuna mata cewa to idan ya zamo gumkin nan misali ana kunya ta ba za a aiwatar da wani fasadi a gaban shi ba, ta tuna Allah mahaliccinsu Rabbul Izza yana tare da su a ɗaki. Wannan sai ya sa aimi a daina wannan abin da suka tuna. Aya ta ƙari ko? To dama da yake buɗe karatun na dama wannan aya ita kaɗai za mu karantawa, sai dai gobe idan Allah ya kaddara mana. Muna fatan abin da muka karanta a wannan aya Allah ya ba mu lada ta yi, kurakuranmu Allah shi gafarta mana. Kawar ne alƙawali cewa duk ƙarshen karatunmu za mu yi talhisin abin da ayoyi suke nuna mana a cikin wannan ayoyin. Alaƙalla mun karanci, ko ku wannan aya da muka karanta alaƙalla mun karanci abubuwa guda huɗu, ko ku alaƙalla ya zamo ke samu darasin abubuwa guda huɗu a cikin wannan aya. Abu na ɗaya, gyara tauhidi. Lalle mu gyara tauhidi mu ya ku yan uwa, mu gyara tauhidi mu ya zama gangariya. Kun ga lalacewar tauhidi da take tunkaran mu tasa da dama abubuwan da mun ka nisanta da su, wallahi mun dawo muna aiwatar su. Ahli sunna a inda an kabaro, masha Allahu, ala san barka sha'anin mu. Muna ƙoƙarin guje ma duk abin da yake sababa hushin Allah, yake sa ya iza ɗan adam jahannama idan kiyama ta tsaya. Wallahi za ga ɗan ahli sunna suna guje mishi. Duk abin da zai sa mutum ya samu rahama tsakanin shi da Ubangiji, za ga ahli sunna muna ƙoƙarin yi, ko da abin nan ko an ce a me aka ce ba mustahabbi na bai kai wajibi ba, za ga muna ƙoƙarin ɗabbaka shi. Amma a yau wayannan ni'imomi guda biyu suna ƙoƙarin kauce muna. Sabon Allah masha Allah ba tsere muna ba, mun koma da mu da sauran ƴan uwa duk abu guda. In kun dubi shi a nan rayuwar mu haka muke, duk wata kwama cala, duk wani abu mun koma irin wancan da za a tambayi wasu nikka ku jahannama, su ce wa lam nakum minal musallina wa kunna nakhudu ma al kha'idina. Muna kutsa banna, kowace banna tare da masu kutsawa. To yanzu duk wani sabon Allah ta da mu akan shi. Da'a kuma ga Ubangiji ta yi baya, da'a ga Ubangiji ta yi dama, ta yi baya. Ku kaddara ku diyo makarantun nan kuna mata misali, inda ana samun mace 20 a aji, yanzu ko ma ki dibi ajin ku kuna kuka zama. Wasu ma sun dina zuwa karatu ga baki ɗaya saboda tsananin yin baya ga da'a ga Ubangiji. To kun ga rashin gyara imani ya sababa mana wannan al'amari. Da haka mu gyara ayyukanmu, mu gyara tauhidinmu. Abu na biyu da wannan aya take nuna muna, tana nuna mana lalle mu dinga istighfari, lalle mu dinga neman Allah ya gafarta mana. Wallahi manzon Allah ba wai ya zamna a wuri ɗaya ba, hatta tahi ake turin abu da yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah. Ko mu da gaske istighfar nan da gaske muka yi. Abu na uku, ayan nan ta nuna mana mu dinga tuba zuwa ga Allah, mu dinga kowa ma Allah ta hanyar yin ayyuka na da'a. Mu tuba ga Allah, mu aiwatar da zuwa makaranta da muka saba yi, mu dinga yi, mu dinga karanta alqur'ani, mu dinga kula da zumunta, mu dinga sadaka, mu dinga duk abin da ake cewa yana saboda dan adam ya shirya da ubangijin shi, mu dinga yi. Abu na huɗu, wannan aya tana nuna muna lalle mu san duk inda muke, mu san Allah ya tare da mu. Duk inda muke mu san Allah Yana tare da mu. Kada mu ɗauka cewa mun keɓanta mu kaɗai, ba mu tare da ilimin kowa, don haka bare mu yi abin da muka ga dama. A'a, kuma mu tare da kowa, muna tare da Allah subhanahu wataala. Aqida ta ahli sunna, ahli sunna ya ɗauka cewa lalle duk inda suke Allah yana tare da shi da ilimi ne. Abu na biyar, duk banna da mun kai, ayan nan ta nuna mana in mun ce Allah shi mana zai yi mana. Ai ba wanda ya Allah daɗi. Ta bakin zaka ce Allah daɗi, Allah daɗi misali. Allah duk wani da kai kace ya kake raye shi, kana son shi tsakaninka da shi, wallahi zai saurare ka, zai karɓe ka. An yi maɓarnata ƙwaran gaske, amma kuma da su hukuma Allah, Allah ya amshe su. Shi yasa duk abin da muka yi mu roƙi Allah shi gafarta mana, mu tuba mu yi ma Allah kukan cewa mun tuba ya yahe muna kurakuranmu. Wallahi Allah zai yahe muna in mun roƙe shi alkhairin da muke buƙata duniya ko kiyama, Allah zai amsa mana in Allah ya so. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna da ayyukan makaranta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala masu buƙata bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna, na sharri kuma Allah ka musanya su kamar da su na alkhairi. Yan uwa da ba su lahiya suna gida ko asibiti, Allah ka ba su lahiya. Masu lahiya Allah ka ƙara mana gabaki ɗaya. Allah ka sa lahiya mu ta amfani mu a wajen bauta maka. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda yake iyanta a wannan wata. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda yake iyantawa a cikin wannan wata. Ƴan uwanmu da suka riga mutuwa, muna roƙon Allah ya gafarta musu kurakuransu, Allah ya yi musu kurakuransu, Allah ya kai haske a cikin kabarransu, Allah ya sa aljanna ta zama ko masu. Mu da muke da saura, Allah ya sa mu rayuwar albarka, Allah ya sa mutu muna masu imani, Allah ya muna kyawun ƙarshe. Muna ƙara addu'a ga shugaban da ma waɗanda muke iya mantawa misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna ce a makomansu, Allah ka gafarta musu kurakuransu, Allah ka sa aljanna a makomansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء يا رب العالمين. Amma da Allah shugabannin masu abin ga ina son yi magana ku. Ba sani ba, bara nawa kuka dinga fara karatun nan, nawa aka dinga tashi bara? Ƙarfe nawa an fara karatu, ƙarfe nawa aka ƙare yau? Eh, to mu aje shawa ko kure dan na so a rage hosan gaske. A'a, mun yi da shi Allah mai ce a kai shi a mai sai ƙarfe 9 ko 9:30, sai mu tashi 10:30. To in Allah so za mu so karatun nan kullun ƙarfe 9:30. Ku bar ganin yau an yi wannan lumshi-lumshi, ba maki gobe a kwaɗa rana misali. Don haka barka cewa a ma ƙara, a'a, a rage. Za mu fara karatun nan ƙarfe 9:30, mu tashi 10:30 in Allah ya so. Allah ya kamar gobe lahiya.